Ɓoye maka ba, ni ba na son Peter kafin ma in je ko ina. Kafin ma in je ko ina, ba na son shi, ba na ƙaunar shi, saboda wasu dalilai da yawa daga cikin su. Ni dai sun rasa mutunci a idona, sun rasa daraja a idona, kuma na tabbata idan duk wanda ya san me yake yi a arewacin Najeriya, wallahi mutuncin da yawa daga cikin su wallahi ya zube. Ya fi Gomban nan mara mutunci, mara imani.
Amma a ce mara mutunci, mara imani.
Wallahi ba shi da mutunci, ba shi da imani, saboda kana gani karara karara kawai son zuciya ne da wani abu da aka bashi yake zaluntar mutanen arewa kawai. Wannan babu wani haufi akan wannan magana.
Idan amma yana cikin da jagorori.
Ina zuwa, dan uwa, bari in karasa. Idan ma akwai baraka a cikin ADC, idan za su fice, to kamata yayi su haɗa kai gaba ɗayansu, waɗanda ake tunanin suna da ƙarfi a cikin jam'iyyar, sai su tare, sai su koma wata jam'iyyar da suke tunanin ba ta da matsala, saboda a samu nasara. Amma kawai wannan ya fice ya yi kyau, wannan ya fice ya yi nan, waɗannan an bar su a nan. Haba, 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 haba! Wallahi azim, da yawa daga cikinsu ni dai sun rasa mutunci a idona, sun rasa daraja a idona, kuma na tabbata idan duk wanda ya san me yake yi a arewacin Najeriya, wallahi mutuncin da yawa daga cikinsu wallahi ya zube.
Yanzu idan wannan hasashen naka kana ganin yana da tasiri sosai tsakanin ita NDC da aka ce yanzu sun ma riga sun tsere da tikitin takararsu ga ɗan takara Peter Obi, Kwankwaso zai masa mataimaki. Idan ADC su ma suka tsayar da nasu, a cikin su in an tambaye Sadiq Sani Sadiq, waye yake da ƙarfi ko capacity da kake jin zai iya karawa da Tinubu ya kada shi?
Eto, tashin farko dai ba zan ɓoye maka ba, ni ba na son Peter kafin ma in je ko ina. Kafin ma in je ko ina, ba na son shi, ba na ƙaunar shi, saboda wasu dalilai. Dalilai ɗin nawa kuma yana iya yiwuwa ya zamto dalilan mutane da yawa na arewacin Najeriya. Wallahi ina tsoron Ibo ya karɓi mulkin Najeriya. Za a ce wai ina da ƙabilanci. Wallahi ba ƙabilanci ba ne, abu ne da nake hangowa, abu ne da na sani da duk wanda ya kwana tashi a Najeriya. Ina tsoron Ibo ya karɓi mulkin Najeriya wallahi 'yan
Amma a Ibon ai akwai mutanen kirki kuma.
Eh, ba za a rasa ba, amma akasarinsu suna da kamanceceniya da mutanen Isra'ila. Har yanzu kuma magana da nake maka, ba na ƙaunansa. Bari ma yau in fito filin gaya maka wani abu.
Wannan bidiyon da kuka kalla, kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, wani data mafi sauƙi.